A yanzu wani shawarwari za a ba wa mata akan bincike da suke tsananta yi a wayoyin mazajensu, suke jawo kansu wani fitina daban, da kuma mata masu bincike aljihun mijinsu, bincike dai duka, wani irin shawarwari za a ba su akan wannan abun, tunda ba abu mai kyau ba ne?
Ikon Allah. To, alhamdulillah. Bincike aljihun miji ko bincike a wayan miji ko kuma abin da ya shafi cin amana na mai gida ko wani abu makamantan haka. Wannan aiki ne da yake tattare da me? Da shaiɗan wallahi. Ta yaya za a yi a matsayinki na matar gida, komai fa da kika gan shi a cikin wannan gidan, kamar yadda muka bayanin da muka yi a cikin bayanin da muka yi jiya, komai da kika gan shi a cikin wannan gidan, kai hatta shi kanshi mai gidan, akwai hakkoki da ya kamata a ce kin sauke nasa. Haka nan duk wani abu nasa da ya kwana ya tashi a cikin wannan gidan yana ƙarƙashin kulawanki ne, kama daga 'ya'yansa, kama daga dukiyoyinsa, kai duk wani abu nasa yana ƙarƙashin kulawanki ne. Idan kika ci amana, shin wani future ko kuma wani hoto kike gwada ma yaranki? Shin me kike so 'ya'yanki su zamo a nan gaba? Shin wace riba za ki samu in kin ha'inci mijinki ko in kin cutar da shi ta abin da ya shafi dukiyarsa ko wani abu makamancin haka? Shin wani daraja za ki samu? Wani gata za ki samu a gurin shi wannan mijin, ko kuma mu ce a gurin su a idanun 'ya'yanki, ko kuma mu ce a idon al'umma da wanda asirinki ko da yaushe yana iya tonuwa, ko kuma shi kuma a idon Ubangiji da me da baya la yakhfa alaihi shay'un la fil ardi wala fis sama, baya buya masa. Duk wani abin da kika ga an bar miki a wannan gidan yana ƙarƙashin, wallahi amana ne. Na faɗa hadisin Abu Hurairah na rawaito mana, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ji kansa, yake ce mana: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Har ya gangaro cewa fal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an. Yace mace fa a cikin gidan mijinta, wallahi ya ce kiwo ne aka bata, kuma ya ce a ranar gobe kiyama Allah zai tambaye ta. Ki sani a wannan ranan bakinki ba zai bada shaida akan abin da kika aikata ba. Duk wani abin da kika aikata da shi, gaban da kika aikata da shi fa su za su bada shaida. Sawa'un shin kuɗin mijinki yake ɗauka bai sani ba, shin amanarsa kike ci a bayan idonsa, shin duk wani abin da kika aikata a ranar fa gaban da suka yi wannan aikin fa su za su bada shaida. Ko da yaushe nakan tambayi al'umma, nakan ce ‘yan uwa mata, nace shin mun shirya ma wannan ranar ne? Shin mun shirya ma waɗannan tambayoyin da za su fuskanto mu? Kar ku manta a wannan ranan fa ‘ya'yan da kake tinƙaho da shi ko da sun kai miliyan, ranan ba sa da amfani. Kada ka manta dukiyar da kake tinƙaho da shi a wannan ranan ko da ya kai nawa ne, ba zai maka amfani ba. Da kansa Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana ranan da dukiya da ‘ya'ya a ranan ba sa amfani. Kuma ka tuna ya ce mana wannan ranan ana kiranta da mai yawma tubular sara'i. Shin da ki fito ki nemi gafara a gurin mijinki, ki nemi sulhu, ki nemi zaman lafiya tun a nan duniya kika fi so, ko kuma a'a sai an je gobe kiyama ranar Allah yana iftihanki a cikin mutane, yana asirinki kowa sai ya gani? Da me za ki kare kanki a gurin ubangijinki? Shin wai mun ɗauki auren nan a abun wasa ne? In fa ka ɗauki aure a abun wasa, to a hakan za ka tafi da rayuwanka a kai. Kuma kana tsammanin rayuwar taka za ta yi kyau idan ka ɗauke ta a haka? Wallahi ba za ta yi kyau. Auren nan ibada ne. Duk wani abin da kika ga ya same ki a cikin wannan gurin, akwai fa lada fa da Allah subhanahu wata'ala zai baki. Akwai wani kyakkyawan tanadi da Allah subhanahu wata'ala. Shin so kike ki jawo shi da ƙarfi zuwa gare ki shi wannan tanadin da Allah ya miki, ko kuma me? Shin wani amsa kike bawa, ko kuma wani ɗabi'a, ko kuma wani hali kike gudawa na tarbiyyar da iyayenki suka miki a gida? Duk da iyayenki suka koyar da ke akai kenan, na tabbata amsan a'a ne. Domin babu uwa ta gari ko mahaifi na gari da zai ajiye ‘yarsa ya koyar da ita wannan ɗabi'a. Duk mahaifiyar da kika ga tana koyar da ‘ya'yanta wannan ɗabi'an, to ki tabbata ba mahaifiya ta gari bace. Ki tabbatar ba uwa ta gari ba ne, ba ta daga cikin mar'atu salihah da aka abin.
Shin ni ƴan uwa mata muna tambayan kanmu kuwa? Shin mu hasken idaniya ne na mazajen mun nan? Shin kina tambayan kanki idan mai gidankin nan ya fita yana tunaninki a waje kafin ya dawo gida? Shin idan ya fita yana Allah Allah ya dawo, ko kuma a'a yana tsoron ma ya tako gidan saboda abin da zai tarar a cikin gidan? Gaskiya mu ji tsoron Allah a duk inda muka samu kanmu, wallahi ka ji tsoron Allah. Mata su ji tsoron Allah a cikin gidajensu, wallahi su zauna da mazajensu mai tsakani da Allah, su zauna da mazajensu mai lami lafiya, su zauna da mene da mazajensu da amana. Domin wallahi in dai ka ci amana, kuma cin amana yana daga cikin alama ta mai ta munafunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo mana. Duk wanda aka bashi amana ya ci, yana daga alama ce ta mene, ta munafunci. Da haka mu yi iya ƙoƙarin mu kar ka kasance daga cikin mene, daga cikin munafukai. Kar mu kasance daga cikin mai wanda ƴaƴayenmu za su zo suna mai maimakon su mana addu'a sai ya zama akasin haka. Domin mai duk abin da ka ɗora kanka akai, ka ɗora ƴaƴanka akai kake aikatawa, ƴaƴanka suna gani. Wai me yasa aka ce al'umma madrasatun ne? Me yasa aka ce mahaifiya ita makaranta ce? Haka kawai za a ce al'umma madrasa? Shin haka kawai za a ce mahaifiya makaranta? Ba za a faɗa haka kawai ba. Irin daur da rawan da mahaifiyan take takawa a ci gaban iyalanta, a ci gaba mai yanayin zamantakewanta da mai gidanta, da kuma yanayin zamantakewan da iyalanta, yanayin tarbiyyar da take bayarwa a gidanta, shi yasa ake kiran mai mahaifiya makaranta. Mahaifiya, a kowace mata ya kamata ta tambayi kanta, shin ta cancanci a kira ta da wannan makaranta ɗin ko bata cancanta ba? In bata cancanta ba kuwa, me aiki yana mene, yana kanta na ta koma baya ta yi me, ta sake ɗaukowa tun daga me, tun daga gidan farko, tun daga foundation farko. Saboda me, in ta riga ta yi gini da tubalin toka, to fa ba zai ƙwari ba, ba zai ƙwari ba, zai rushe. Don haka a zamantakewar mu da mazajen mu ya zama akwai amana, a zamantakewar mu da mazajen mu ya zama akwai gaskiya, a zamantakewar mu da mazajen mu ya zama akwai yarda da amincewa wa juna. Domin duk in babu wannan aka rasa su a gurin mace ko aka rasa su a ɗayan ɓangaren namijin, to an samu matsala, zamantakewan aure ya zama wani abu na daban. Da haka ka ji tsoron Allah duk abin da kake, in shi miji bai gani ba, Allah da ya halicci mijin ya gani, Allah da ya halicce ki yana gani. Sannan kuma ba zai bar ki akai wannan.